Ka kula da iyayenka iya ƙarfinka, kuma ba wani wadda zai ɗauke ma hakkin iyayenka a kanka, hatta cikin 'yan uwanka. Idan a cikin yayunka ko ƙannenka akwai gwamno, duk abin da mahaifiyarku take so yana yi, kai kar kai ka ce tun da yana mata ya ɗauke maka naka. Idan ya mata abin miliyan 10, in kana da 500 ka mata na 500. Yadda take uwarsa haka take uwarka. Kar ka yadda don wani wanka yana kula da mahaifiyarku ko mahaifinku, kai ka naɗa ƙafa ka zama ci ma zaune a cikinsu. A kai ma ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi, in ya saya mata 'yan kunnen gwal, in kana da 500 kai ma ka saya mata 'yan kunnen 500.
Soyayya in ba ta ki ba, ko an ban ba za na so ba, ballantana har na karɓa, ni dai ba zan rabo da ke ba. Ina ki ne har abada, ko a gida ki ma jaddada, sanar da ƙawaye har da suda, a zuciya san ki yayi huda, na faɗa na jaddada.
بخير يا رمضان، وملأت ربوع الأرض أمان، والجنة أبواب فتحت، ما أجمل روحك والريحان. أقبلت بخير يا رمضان، أقبلت وفي يدك الرحمات، وملأت قلوبا بالنفحات، جئت بأيام معدودات يشتاق لها أهل الإيمان. أقبلت بخير يا رمضان، أقبلت بخير يا رمضان، وملأت ربوع الأرض أمان، والجنة أبواب فتحت، ما أجمل روحك والريحان. أقبلت بخير يا رمضان، ما أعظم ليلة القدر، باتت تتهادى بالبشر، تتنزل فيها ملائكة بسلام من رب الأكوان. أقبلت بخير يا رمضان، أقبلت بخير يا رمضان، وملأت ربوع الأرض أمان، والجنة أبواب فتحت، ما أجمل روحك والريحان. أقبلت بخير.
Sannu da aiki. Ina kwanan ku? Yanzu ka san babana ne kai. Eh, babana ne. Me yasa ba a karɓo rodin ba? A'a, mun yi magana da Suleiman kalau. Ya aiki yau, lafiya kake?
Wai idan Allah ya baka arziki a ce kar ka nuna, dan uwa nuna, nuna, ba wanda zai iya ƙwace ma Allah ya baka. Duk kyautar da Allah ya yi, in za a tara mutanen duniya ba wanda ya isa ya ƙwace ma wannan kyautar. In Allah ya ma arziki ka nuna, ka hau mota, ka sai gida, ka ba da kuɗi, ka kashe kuɗi, ka sa sutura, ka je duk ƙasar da ake zuwa don kai farin ciki. Idan ka mutu maƙiyinka ne zai ci. Idan ka mutu maƙiyanka ne za su fi cin wannan arzikin da ka bari. In Allah ya ma arziki ka nuna, ba wanda ya isa ya ƙwace wannan arziki. Duk inda ka ga dama ka shiga, yardar Allah ce, Allah ya yarda akan ka kuma ya yarda ka zama wani. Kuma tun da ka zama wani, in duniya za ta haɗu ba wanda ya isa ya canja wannan ƙaddarar da Allah ya ɗora a kanka. In kun kasance ku 100 a cikin gidanku, in Allah ya ma arziki ba wanda ya isa ya ce dan me yasa ka zo kai ne mai arziki a cikin gidan. Kuma kowa in ba zai alfahari da kai ba, Allah da ya baka yana alfahari da kai.
Ƙalubalen ɗaukaka yana da yawa. Idan Allah ya ɗaukaka ka, mutane suna maka hassada, ka ji a ranka cewa Allah ya baka ɗaukakar ba al'umma ba. Ka riƙe ɗaukakarka da mutunci, ka nuna kuma Allah ya maka. Ka tsaya ka mutunta waɗanda suke tare da kai, ka girmama waɗanda suke tare da kai, yafi ka tsaya kana nazarin me mutane suke faɗa a kanka. Ka ɗauke hankalinka daga kan al'umma. In Allah ya ma arziki, ka nuna Alaji, ka sa sutura, ka hau mota, ka sai babban gida, ka tafi duk ƙasar da kake so ka je. Duk wanda ya maka ya nuna yana son ka, nuna kana son shi. Amma kar ka yadda ka bawa zuciyarka bakon al'amari na cewa wani zai iya cutar da kai dalilin arzikin. Ka yarda Allah da ya ma arziki ya maka wani dafa'i, duk duniya ba mai iya sauya ka, kuma ba mai iya cutar da kai. Idan ka yarda da haka, zaka zauna lafiya, kuma Allah zai ƙara ma wadata da arziki. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.